Sun wahalar da ni tare da azabtar da ni. Abban Walida Mustapha shi ya zo ya ceci rayuwata ta hanyar aurena. Duk da maraƙan nawa ba sa son shi, ba sa so na aure shi. Sun nuna min cewa idan na aure shi ba ni ba su. Amma na zaɓi na aure shi saboda ya fi min su. Ya ɗauko ni ya kawo ni nan, ya ba ni ilimi har na kai matakin NCE. Ya riƙe min alƙawarina kamar yadda ya faɗi, soyayya mu ta ƙara danƙo bayan na haifi Walida. Ya sa sunan mahaifiyarsa shekarar 8 a duniya. Allah ya karɓi abinsa. Bayan mutuwar abban Walida, mun shiga tsananin rayuwa, abincin da za mu ci ba mu da shi. Na yi ƙoƙarin in nemi aiki, amma ban samu ba. Na hango rayuwar Walida tana nema ta shiga cikin wani hali. Sai na amince da wani aiki da na samu a wani kamfani. Aikin ba daɗi, amma haka nake yin shi saboda in cika mata burinta. Lokaci ɗaya wani ya zo ya lalata mata rayuwa.
Assalamu alaikum.
Ki kaddara kamar an hukunta wannan yaron ne. Ni ne nan zan tsaya muku sai na kwatan muku 'yancinku. Kina ji na? Tabbas, tabbas sai na nema muku hakinku. Zan tsaya muku sai inda ƙarfi na ya ƙare. Sai na tabbatar an samu muku adalci.
Abin nan ban ji daɗin sa ko kaɗan. Amma dai ya kamata a ce an ce ga ɗana, a ce ga ɗaga gaba.
Ranka daɗe, sha'anin ne yana da matuƙar sarƙaƙiya ne. Mu ba abin a hankali, Alhaji. Wannan lamarin Allah da zai wuce, amma akwai sarƙaƙiya ne a ciki wanda ba abu ne wanda ya kamata a yi hanzari ba. Ba an yi statement ba ne wai?
Ni duk wannan zancen ba na son ji shi, statement, statement.
To ba wani abu yanzu ya kamata. Kai, ku ka statement ɗin nan na wannan yaron. Eh, ga su suna nan waje na, ku ka statement ɗin yanzu. Bari su ka statement. Wato, a dinga yi musu faɗa. Yaran zamani ne Alhaji, ba a barin su haka. Na statement ya koshi.
Je ka, please.
Me kake jira ne? Je ka.
Kai, tashi mutum. DPO. Zancen statement ɗin da bana so, abinda nake so da kai DPO ba dogon zance. Ka yi duk abin da ya dace ka yi, ni ma zan yi abin da ya dace.
Amma mu ba a hankali.
Kan maganar da Allah. Ni kuma zan yi abin da Zan yi ba just this zan yi abin da ya dace.
Na dai jiran ka daɗe.
Yes.
Hannu tamba. Muka shiga tamba.
Waye ya canza statement ɗin nan na wannan yaron nan?
Oga ne ce a saki.
Oga, DPO. DPO.
Ce a saki. Babu abin da zai iya. Gurin banza ne, a nan yake cika baki. Sai dai babu abin da zai iya, rabu da shi.
Gaggawa ɗan zance haka ka rinka sauri ka ce DPO ne wannan kitike kai.
Ya zai da DPO?
Ai watan mai gadi. Alhaji Barau da kake gani.
Kaga ɗan uwana ne, amma kaga cin halin da ya bani. Baya taimaka mana. Duk ƴan uwansa ba ruwan da su. Kawai sai dai ɗansa kawai ya sa a gaba. In ba ɗansa ba babu wani wanda yake kulawa.
To ai baba sai haƙuri. Tunda Allah ya riga da ya azurta shi. Da ka zo a talaka ai sai kai haƙuri.
Kawai sai wanda daliliya muke yi.
Ina zuwa tunda ka zo a talaka ai zan. Shigowa. Barka da shigowa. Bismillah. Eh, Allahu akbar. Ya dai?
Haladu ya.
Alhaji, wata 'yan matsala ce ta kawo ni wajenka.
Gaskiya ina cikin waɗansu matsaloli, ba zan iya sauraron ka ba. Na abin da ya shafi yaro na, ka bari ka dawo.
A'a, kada ka ce komai tunda dai ya ce ka je ka dawo gobe, to je ka ka dawo gobe. Don yanzu da kaga Alhaji nan a fusace yake saboda wannan yaron fitinanne ne, shi ya sake ɗauko masa magana. Ya je wa yarinya fyaɗe. Yanzu haka daga gudan jami'an tsaro ya karɓo shi a sanya kwana. A fusace yake. Dan ba baka ba ne sai mare ka wallahi.
Fyaɗen ya sake yi?
Gashi kana gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai wannan.
Ai duk abin da ka gani uban ne fafur ya dage shi sai ya auri wata ko ta halin kaka, ya ringa bin bokaye, yana bin wajen bokaye, yana bin wajen bokaye, shine boka ya bashi cewar ya auri ita wannan hajiyar. Idan ya aure ta zai haifi ɗa namiji, kuma haihuwan nan ga irin yadda ta kasance masa.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
To kaga.
Saboda haka ni zan tafi.
Yauwa, kad ni ma ya ji ni ka dai magana.
Eh, zan tafi.
Kawai je ka goben ka dawo.
To madalla.
Eh, je ka goben ka dawo.
Shikenan, nagode.
Haba. Yaro sai fitina. Ashe dan Allah ba ni ne. Duk abin da kai ba laifin ka ba ne.
To gaskiya ba zan yarda ba. Duk mutumin da yi wa ɗana sharri, gaskiya sai inda ƙarfi na ya ƙare. Rigima daga nan har bindin lantsandan saboda menene ne? Haka kawai a dubi yaro da mutuncinsa da darajarsa da asalinsa a ƙaga masa abin da bai ji ba bai gani ba, haka ake yi.
Haba Alhaji, an yi abin nan fa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, shekara 2 kenan fa. Ina jin wata 7 baya da suka wuce fa, da kyar fa ka je ka fito da shi daga state CID. Kuma ai sun yi bincike shi yasa ko?
Na fuskanci dai wato ke ma kin ɗaura gindin a ci mutuncin yaron nan. Na fahimci kawai kina tare da su, ba kya tare da ni, ba kya tare da ɗanki. Na fahimci kawai wato ke wannan yaron kawai kamar ma wani tsinto shi kika yi haka kike yin maganganu waɗansu iri barkatai ta haka, ni ban ma fahimce ki ba.
Ba haka ba ne Alhaji.
To shikenan.
Ni abin da nake so, so nake yaron nan ya shiryu, ya gyaru, ya dawo daidai. Ka gani? Kuma yadda muke son ɗanmu fa haka shi ma fa iyayen yaron nan suke son shi. Kuma idan mun yi nasara a nan, gaba fa Alhaji.
To kin ga.
Wata ran mu ne, wata ran ba mu ba ne. Mutuwa fa ma za mu yi mu bar shi.
To ya ishe ki haka. Wa'azi ya ishe ki haka. Mutuwa, mutuwa, mutuwa. Kuma shikenan sai a ƙi gaskiya? Ba za mu ƙi gaskiya ba. Duk abin da yake na gaskiya akan wannan yaron za mu tabbatar da shi, kuma akan gaskiya yake. Ni kin ga na fara zargin fa cewa an yaran nan tun asali ma ba yara ne irin gidan yaran nan Tory Home kika je kika ɗauko shi kika ce ɗan da na haifa ba ne, don kin san ina da buƙatar haihuwa.
Me yasa za ka faɗi haka Alhaji? Ha?
Haka ne mana.
Saboda ai ina son shi ne, shi yasa nake so ya gyaru, mu mai tarbiyya ɗin. Ya za ka gaya min irin wannan magana?
Amma wace irin tarbiyya kike yi wannan haka, wata iri? Wace irin tarbiyya ce ka dinga ƙin mutum a ƙaga masa shari kuma ka ce ka yarda? A'a, a'a, ba za ta yi ba. Abin da nake so da ke ga magana ta ƙarshe. Ina fata za ki sa kunne ki ji abin da zan gaya miki. Wallahi akan kes ɗin yaron nan, aure na ni da ke zan sa almakashi in datse shi.
Alhaji.
Akan wannan yaron dan na ce mai tarbiyya ya gyaru shine zaka ce zaka sake ni?
To kin ga abin da nake so da ke, wannan yaron zan je duk inda zan je a duniya kare mu hakinsa. Kuma rigima daga nan har birnin Lantsandan duk inda za a je wallahi wanda duk ya mai wannan sharrin sai ya gane cewa ɓakwamiya ce. Ke kuma idan bakinki bai ki iya bakinki ba, gaskiyar magana kilu za ta jawo ba. Wassalamu kitabi.
Kai sajan.
Yes sir.
Waye baka izini ka kulle yaron mutane baka yi kwakwaran bincike ba yau at least kwana 3?
Sa abin
Dakata. Ina lura da kai ba. Da kyau ina. Dan sanda haka aka ce aiki? An koya ma wannan aikin ba tare da wani kwakwaran bincike ba ka kulle yaron mutane? Kana so ka ja mana matsala ne? Wannan fa ɗai ɗai irin sa wajen huɗu kenan fa ka aikata irin wannan division namu. Ka sa abin da nake so da kai? Wannan kesin ya bar hannunka. Zan ba wani ya ci gaba. Ka gane ko? Kar ka gaya mun komai kawai. Je ka.
Me ke damunta, doctor?
Sannu kin ji Walida.
Me ke damunta? Doctor, me ke damunta? Ki faɗa min.
Gaskiya za mu ɗibi jininta mu je mu yi gwaje-gwaje saboda yanzu zazzaɓi yana damunta mai zafi.
Likita, kun ku auna jinin yaron nan? Me aka samu a cikinsa?
Gaskiya ba mu samu dama ɗebo shi ba, muka gwada ba.
Saboda me likita, yau fa kwana 2 kenan.
Ki yi haƙuri Fatima, ba a samu damar samun jinin Salim ba, saboda an sake shi.
An sake shi kamar yaya?
Saboda 'yan sanda sun sake shi sun ce ba shi da laifi, ba shi ne ya aikata ba.
Ƙarya suke, shi ne ya aikata. Wallahi shi ne ya aikata wannan laifin. Don Allah doctor, ki kula min da ita. Don Allah, ki lura min da ita yanzu zan je na dawo.
Ina za ki?
An wai in tambaye ka magana nan ta gurin DPO yaya?
Ofis ɗin baƙonka ne, ka shiga ka tambaye shi mana, yau ka saba shiga sun da kake shiga na sani, me yasa kake min irin wannan ne?
Wai ni da kai waye a sama da zan rinka tambaye ka abu ka neman wannan?
Kai ba zancen wani waye a sama.
Yallaɓai. Da gaske ne an sallami yaron nan da ya ma yarinya ta fyaɗe?
Eh, an sake shi domin tabbatar ba shi da laifi.
A'a yallaɓai, sai dai in kun juya min magana. Wannan magana ba haka take ba. Da kan kun tabbatar da gaskiya kuma shi ma yaron ya faɗa laifin da ya aikata. Dan me za ku ma haka? Gaskiya ba zan yadda ba wallahi.
Yan unguwa ne suka mai dukan kalangun kurma ya ansa, ba shi ne ba.
Hajiya, yanzu haka muna kan aikin nemo wanda ya aikata wannan laifin.
Kai, yaya lafiya ne? Ya kike mana surutu a nan wajen?
Yallaɓai.
Me faru?
Yaron da aka kama shi akan yama yarinya ta fyaɗe ne aka ce an sallame shi.
Ke kike bincike ko mu muke yi?
Ba bincike nake yi ba, shi ya amsa laifin nan kuma ya aikata.
Police station ne nan. Yaron da ake magana babu wata hujja a kansa da za mu tabbatar mu hukunta shi, don haka mun sake shi. Kuma mun faɗaɗa bincike ana nan ana nemo wanda ya yi fyaɗen za a kashi, kuma za a hukunta shi.
Yallaɓai, ai shi ne ya yi.
Shi ne na ce police station ne ko za ki koya mana aiki? Ke yaro mun sallame shi kin ji ko? Kuma akwai kotu akwai wani gurin idan duk abin da muka yi kika na ganin baki gamsu ba akwai wani gurin da za ki iya zuwa. Kuma kin ga in banda ina tausaya miki ma saboda na san halin da yake ciki Allah da na kulle ki.
Wallahi ko in zago liƙa ki da ƙasa wallahi in kwarfe ki.
Saboda haka ki tafi ki ba mu waje.
Ba magana ake miki ba?
Sauri ki jaye.
Kai, me za ku tsaya kuna ɓata lokaci kuna hayaniya da ita a police station?
Sorry sir.
Ko haka muke a nan?
Sorry sir.
Ku shiga hankalinku.
Mu da ya da ita mana mun ɗan samu wani abu a nan.
Ban gane da ba mu shi bai sani ba ne ran nan wata da ta ka irin wannan kyaɗin sun yi rigima da mijinta ya girba mata cizo kullan ciki ta yi. Da ni alƙuran da na yi shigege a ciki.
A haba. Ko ran da je can ɗin nan.